Saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Kuma ka mutu don wasu su yi kuka. Allah ya maka albarka.
Da Allah tambaya miki.
To Allah ya sa na sani.
Wani muke tambaya, Adam Buga Buga.
Adam Buga Buga. Ai ko kun gama kanku da aiki. Dan wallahi Adam Buga Buga ko kuɗi za a ban a ce in samo shi, ban san inda zan samo shi ba gaskiya.
Babu kuma wani guri da ka sani inda za mu iya zuwa mu gan shi?
Ai shi ba shi da gurin zama standard inda za ka je ka ce ga gurin da za ka same shi, babu. Kawai shi ɗan tayi daɗi ne, duk inda ya ga dama zai iya tsayawa ya rayuwarsa.
Kai abokinsa ne?
Ni ba abokin shi bane, ba ni da alaƙa da shi.
To su waye abokanansa?
Ba shi da wani aboki da yake shiga, shi kaɗai yake rayuwarsa kamar yadda ni ma ba na shiga wannan ɗinsa.
Shikenan, mun gode. Let's go.
Baka ji ba, amma ku jami'an tsaro ne ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ga ko dai ba kowa a gidan. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Mun zo wajen Adam ne.
To, su waye ku?
Abokanansa ne.
To ni ma kaina yau kwana 3 ban ga Adam ba, dan neman sa nake. In kun gan shi ma ku turo min shi. Amma dai lafiya dai ko?
'Yan sanda ne mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin 'yan sanda kuma? Kuka ce abokansa ne.
Mama, ai ɗan sanda abokin kowa ne.
A'a, ta wani ɓangaren ba? Lafiya?
Wani bincike muke yi. Ina ɗakin sa yake?
Na ce muku baya na.
Ki haƙuri mama, kin ga muna da house warrant. Sergeant.
Sir.
Go check all the rooms.
Okay, sir.
Iyaka, iyaka.
Oga, ban samu komai a gidan nan ba.
Okay, let's
Ikon Allah. Ko me ya musu? Kai, Adamu. Adamu yaron nan ban san me nake nema ya zama ba. Isa, Dama abin da ya sa ni ina neman ka.
Mama, mama.
In tambaye ka ne ko kana da labarin Adamu?
Kai. Wallahi mama, ban da labarinsa. Dan ɗazu ma wasu mutum biyu sun tare ni akan layi suna tambaya ta akan shi. Ashe ma ma'aikata ne. Suna ta tambaya ta akan na san waye waye, na ce ni ban dai gaya musu komai akan sa saboda nuna musu ma ni ban san shi ba, bana alaka da shi kwata kwata.
Ikon Allah. Kai ma ka ce 'yan sandan sun tare ka sun na neman sa, to har nan gidan suka zo.
Sun zo miki?
Har nan gidan. Ba inda ba su shiga sun zagaye suna duba-duba, ban san me suke dubawa ba.
Sun same ni nima nan cikin unguwa, kuma da dukkan alamu Adamu wani mummunan barna ya suke neman sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni ko Adamu me ya aikata musu?
To koma dai menene, kin san hukuma ba za ta nemi mutum ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Sai dai addu'ar da za mu yi, Allah ya sa abin ya zo da sauƙi.
Allah ka shirya. Allah ka ji mu alheri. To dan Allah dan Annabi Isa, ni dai in ka gan shi, duk inda aka gan shi a taimaka a kawo min shi. A taimaka ka ce masa ya dawo gida, ina neman sa.
Insha Allahu mama, in dai an gan shi an ji motsin sa za a miki magana. Sai dai a ringa taya shi da addu'a, a ringa masa addu'a.
Addu'a kan kullum ai a cikin ta muke. Wallahi a cikin ta muke, Allah ka shirya.
Mama, in dai kika ga Adamu a unguwan nan to gida ya zo, dan baya shigowa kai tsaye kawai ya zo unguwa ya zauna. In dai kin gan shi to gida ya zo.
Na gode to. Isa, dan Allah duk inda dai aka abin nan ɗinsa a turo min shi.
To mama, insha Allahu in dai an gan shi za a yi ƙoƙari a sanar miki, amma a ci gaba da yi masa addu'a.
Ana nan ana yi. Ana nan ana yi, Allah ka shirya.
Amin.
Allah ka shirya mana.
Malama, ya da kallo haka?
Amma dai ka san ba yau na saba maka irin wannan kallon ba, don haka bai kamata ka yi mamaki ba.
To shi kallon baya karewa?
To ai ni nawa kallon daban ne, domin daga cikin zuciya yake.
Shi yasa ni ma nake miki tambaya daga cikin zuciyata.
Yaya Habib, zuciyarka ba tambaya ya kamata ta yi ba, da za ta min adalci, amsa ya kamata ta bani.
Ni na makara ma, fita zan yanzu.
Wai har ka gama?
Kwarai ko na gama.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Wayo kasuwanci na, hanyar abinci na, ni da iyalina ba zan ɓata komai ba.
Ismail.
Ina Habib ɗin yake?
To me ya same ki?
Ni da yaya Habib ne.
Me ya yi miki?
Ni na ƙi na daina san shi, shi kuma ya ƙi ya fara sona.
Kin ga ba za su
Na bi manzan Allah, ni'imar duniya ba za ta san kauce hanya. Yau kasuwanci na, hanyar abinci na, ni da iyalina ba zan ɓata komai ba.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne.
Wai mutanen nan mintin su nawa da zuwa ne?
Eh wallahi ranka ya daɗe, ba su wuce minti 15 da zuwa.
Ka nake ta sauri kada in ɓata musu lokaci. Je ki ce da su su shigo.
Ok ranka ya daɗe.
To an kashe matsalar ne? A'a. Ni fa ba na son wasa. Kun ga, ku aiwatar kawai da abin da na samu. Kar wanda ya sake kira na har sai buƙata ta biya. Wani irin magana ne kuke gaya mun haka?
Wai Habibu, wace mahaukaciya ce ta baka wani takardar?
Wallahi ina gaya ma wannan saƙon yadda ka gan shi, ni ma haka aka aiko min da shi.
Wai kaga ikirarin take kuwa?
Ni fa na baka takardar. Na san abin da ta rubuta. Na gani.
Gaskiya wannan mahaukaciya ce. Ko kuma aikin ƙwaya. Amma in ba haka ba, ya za a yi ta yi ikirarin cewa in ba ka so ta ba za ta kashe kanta? Ba daidai ba ne wannan gaskiya.
Kai.
No, wannan Habibu ba abun dariya ba ne. Ko dai ta zauce ko kuma dai yarinya ta riga ta san ka take maka wasa.
A gaskiya ba na tunanin akwai wata wadda ta sani ko ni na santa za ta min irin wannan wasa. In ma kuma akwai ta, to kaga ko daga nan gurin ai ta yi felin.
Abun tambaya wai shine a nan. Dan saƙon yarinya ce ko yaro da aka kawo maka saƙon, me yasa ma baka tambaya ba daga ina ne?
Wallahi wata yarinya ce mace haka ta kawo min. So ina waya a lokacin, kafin in ankara in gama waya in juyo kawai sai na gabata nan. Ta ɓace kwata-kwata sama da ƙasa na kasa ganin ta.
Oh, ikon Allah, matan zamanin nan suna bani mamaki. Wai da sun ga mutum da kuɗi ko da wata ɗaukaka sai sun yi ƙoƙarin sun tusa rayuwarta a cikin rayuwar mutum. Haka ba daidai ba ne gaskiya. Bai dace ba, amma dai ga takardarka za ta maka amfani.
Ah, ya da haka?
Ya dunkulewa da yara ka bata mana za ta maka amfani kai dai.
Ai shi a zancen takardar nan. Let's get back to the business. Ya kasuwancin namu?
Wallahi alhamdulillah. Jiya motocin da suka zo an sauke kayan cikin dare, alhamdulillah. So sai dai an samu 'yan matsala. Motar mu ɗaya ta taso daga Wari ta faɗi.
Inna lillahi. To ya jikin direba da yaransa?
Kai dai ka bari, alhamdulillah. In dai jiya mun yi ƙoƙarin mun samu wata mota an yi juyan kayan, insha Allah muna sa ran yau za su taso da yadda Allah.
To Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Amin. Allah ya bashi lafiya.
Wato ai zai yi abin da ya fi haka ma in dai talauci ne. Idan dai har ya haɗu da bahaushen mutum, to ka san yadda yake. Haka dai na sallame shi da buhun shinkafa da kuɗin cefane sai ya kama hanya.
Ka san talauci mugun abu. Allah ya mana tsari da shi, Allah ka sa kuma mu dace. Ka kyauta. Ya maganan wajen kuma shi Musa aiki ne?
Suna nan suna aikinsu tare ba wata matsala.
Shi kuma Habibu ya labarin wajen nashi?
Yana nan suna aikinsu tare ba tare da wata matsala ba.
Hakan ya yi kyau. Ka ƙara sa shi ya kusanci da shi saboda mu samu abin da muke so, saboda ya ba mu haɗin kai 100%.
A ranka ya daɗe, akwai wani hanzari da na zo da shi ba.
Ina jin ka.
Game da wannan yaron Habibu.
Ina jin ka.
Wato ka san wa'adinka na shugaban 'yan kasuwa na jihar nan ya kusa ƙarewa. Sai nake hasashen cewa yaron nan ba zai iya fitowa takara a wannan lokacin.
Banda abun ka Alhaji Sammani, yaushe ya tashi daga kan kashinsa har yake da ƙarfin jagorantar wannan kujera?
Ranka ya daɗe, ka san da kaɗan kaɗan duk ya mamaye 'yan kasuwan nan da kuma kasuwancin nan. Kuma ka ga yaron nan gashi da shegen farin jinin tsiya yanda ka san jaririn wata. Wa'adin nan kayi na farko, kayi na biyu, yanzu muna so ka ɗora.
Eh? Ba na so ni ko mu samu matsala daga wannan ɗan tatsitsin yaran nan. Wanda mu fara shiri akan lokaci.
Gaskiya ne, ka fargar da ni da wani abu. Amma za mu yi zama da wasu mambobinmu na za mu tattauna. Ka san an ce ɗan hakin da ka raina shi yake tsole maka ido.
Haba ranka daɗe, wannan yaron ai bai isa ba.
Da kaɗan ɗin muke so ya ƙare. Ai da kaɗan ɗin za mu rabu shi.
In Allah ya yarda kuwa. Insha Allah.
Yalla bai sa. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu akan binciken nan, to amma gaskiya akwai problem. Babban matsalar shine shi wannan suspect ɗin namu ba ma shi da mu'amala da mutane. A iya binciken da muka yi, mahaifiyarsa ma ta tabbatar mana bai taɓa dogon zango irin wannan lokacin. Taɓa nisa da gida ba kamar wannan lokacin. Mun tuntuɓi mutanen unguwa, sun tabbatar da cewa shi ba shi da mu'amala da mutane, ba kowa ma yake kulawa ba. Mun nemi mu san wani guri da yake iya zama, za mu je mu same shi, sun ce ba shi da wani guri da yake zuwa ya je ya zauna. Wannan dalilin shi ya sa muka tafi dai muka ci gaba da faɗaɗa bincikenmu, to amma mun sami labarin wata. Ita kaɗai yake saurara, yake shiga lamarinta, ita ce bestie ɗinsa, sunanta Karima. To da muka yi bincike sai muka tabbatar da cewa ita kuma satin nan ta yi aure, yanzu haka tana gidan mijinta, amarya ce.
To ai ina ganin mu ba ruwanmu da auren ta ai. Ai mu abin da yake gaban mu zamu ko waye mutum ai dole sai mun bincike shi in bincike ya biyo ta kansa. Saboda haka dole za mu yi aikin mu, za ka yi wani abu dole ka shiga ka yi fita ka san duk abin da ya kamata domin mu samu abin da muke nema. Wannan shine abin da ya kamata.
Insha Allah za yi ƙoƙari.
Da wuri fa.
Ba matsala sa, an gama.
Ni'imar duniya ba za ta san kauce hanya ba. Wayo kasuwan iyaka, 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 iyaka.
To shine abin da nake so in gaya ma, abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma ba ma so ya ƙara maimaita kansa. Shi abin da ake so da mutum daman shine ya riƙe amana.
Insha Allah, in Allah ya so haka nan ba ta ƙara faruwa. Insha Allah haka nan ba ta ƙara faruwa in Allah ya so.
Eh, ka riƙe amana tunda kai alƙawari za ka riƙe amana kamar yadda kake yi da, ka ci gaba da yi haka.
Wanga shi na na farko kuma shi na na ƙarshe, in Allah ya so haka nan ba ta ma ƙara faruwa insha Allah.
Shikenan. Na ma manta makullin ofis, da Allah ko za ka taimaka min da shi.
To shikenan in Allah ya so.
Ni da iyalina ba zan ɓata komai ba.
Ah, kai wa ya gaya maka cewa ina yin irin wannan aikin? Banda wannan, an taɓa irin wannan ma aikin ba tare da manya sun sani ba. Ko an gaya maka ni irin waɗannan malaman nan ne?
To ai Allah gafarta malam, tsayawa za a dan taimaka dai a duba dai ranka da dai.
Ba zan yi ba.
Shikenan Allah gafarta malam. Allah gafarta malam, ga wannan in ya so sai a dan siyo yara alawa. Ga wannan a siyo yara alawa.
Ah, wannan ai har da matan gidan ma. To wannan ai ba matsala ba ne.
Sai a dan duba dai, ba za a rasa wani bincike da za a yi ba. A dan ba mu fatawa dai haka Allah gafarta malam, mai dan sauƙi haka.
Eh, za a duba a ga yadda ya kamata a yi. Ka san taimako kuma ai aikinmu ne. Za a yi. Shi daman kuma harkar taimako ai aikinmu ne.
Gaskiya ne.
Bare taimakon da za a yi shi domin a gyara soyayya. Ai dole mu yi. Yawwa. Ai za a wannan.
Malam nake gaya maka fa wannan fa haka miki amini na ne.
Kai fa kayi sa'an aboki. Saboda ba kowane aboki ba ne zai yadda ka saki matarka ya aura domin ta koma gidanka.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ah, malam mun gode.
Masha Allah, masha Allah. To yanzu kamar yaushe kuke so a ɗaura auren?
A gobe ma ko an jima ma ko yanzu ma.
Ai yanzu ma Allah gafarta malam, ko dan zuwa an jima ba masu abin ya ɗau lokaci.
Kwarai kuwa. Ko yaushe.
Yanzu? Eh to ba damuwa ba ne. Eh, a ɗan bani 'yan mintuna sai a ga me ya kamata a yi.
Eh to malam sai a ɗan nemo ɗan shaidu haka ko?
Eh, sai a samu shaidu. Eh, ba damuwa, ba damuwa.
Yawwa, yawwa, to mun gode sosai.
A ɗan bani ɗan lokaci.
Mun gode sosai.
Ibrahim, wannan ga Allah gafarta malam ba shi da matsala, yana da kirki.
Awo shi na nace bari in sanar ma da mun kai da shi ya ba?
Ya yi daidai.
Awo shi na nace bari in sanar ma.
To ka ci gaba da sa mai ido.
In Allah ya so.
Ina yake yanzu?
A bashi na yanzu ya hita.
Ok.
A wadda mun kai da shi dama shi na nace bari in sanar ma ya hita yanzu. In Allah ya so.
Iyaka, iyaka, suna mini iyaka da ni da rayuwata. Allah masanin yau da gobe ya za ta kasance. Ni dai na bi Allah, na bi manzan Allah.
Assalamu alaikum salam. Yawa barka.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Barka Alhamdulillah.
An yi lafiya. Ya gida.
Alhamdulillah.
Ya gida.
Da Allah mijin Karima nake tambaya.
A mijin Karima gashi nan kuna magana da mijin Karima?
Lafiya dai ko?
Lafiya lau.
Lafiya dai ko?
Assalamu alaikum. Da Allah ɗan sanda ne ni.
To.
Ina so zan yi magana da Karima ne.
Karima kuma? Haba ofisa. Ya za a ce kana son magana da matar aure kuma sabon aure amarya? Ai bai kyautata ba a ce wai kana son magana da matar aure, ga dai mijinta nan kawai ku gama.
Kaga dakata. Aiki na ita ya shafa ba mijinta ba. Da haka ina son magana da ita.
Allah baka haƙuri. Gashi nan dai kawai dai ku jo ne, amma dai ai bai dace ba dai ko ya ga Allah bai.
Ba matsala. Shikenan. Ko?
Shikenan.
Yawwa Karima, kafin ki yi aure akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninki da Adam. Jama'ar gari duka sun tabbatar da haka, sun shaida. A ciki kuma har da mijinki.
Ka ga yallaɓai. Yanzu ba ta da wani haɗi da shi. Tun ta zama matata. Idan ma neman shi kuke yi, ku je can ku neme shi.
Gaskiya ne, babu abin da zai haɗa su. A dai da baya dai an yi alaƙa, amma yanzu babu haɗin kaska da kifi, yanzu ba sa tare, ba wata alaƙa ma. Ai mata aure ce yanzu, ya baran kai daɗi.
Ya mai dai.
Dakata, ku yi haƙuri. Aikin ne ya zo da haka. Ku bani dama.
To shikenan. Na ji. Ga ta ga ita.
Karima, ina za mu je mu samu Adam?
Ban sani ba gaskiya.
Karima, ko a cikin zance bai taɓa gaya miki wani guri da yake zuwa ba? Ko waya idan yana yi, ba ki taɓa jin wani guri da ya faɗa ko wata magana wadda hukuma za ta iya samun gaɓar da za mu samu wani labari a kansa ba?
Gaskiya ni ban taɓa sanin wani abu mai kama da haka ba. Gidansu kaɗai na sani da mahaifiyarsa.
Ba shi da wani aboki da kika sani?
Gaskiya ni ban taɓa ganin shi da wani aboki ba. Illa wani lokacin nakan je na waya da wasu.
Idan kuna waya da shi, idan yana waya a gabanki, sunan wa kika ji ya fi kamawa?
Gaskiya ba zan iya cewa gashi ba.
Ba ni lambobin wayarsa wanda kike da su.
Iyaka, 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 suna mini iyaka da ni da rayuwata.
Ba shi mana, ba shi. Ba shi mana in kina da su, ba shi.
Allah masanin yau da gobe ya za ta kasance. Ni dai na bi Allah, na bi manzan Allah.
Yalla bai sa. Na je gidan su Karima mun tattauna, amma a duk iya binciken da na yi na gano cewa bayanan da na samu a wajenta bayanai ne masu rauni, saboda lambobin wayarsa da ta ba mu duka waɗanda muke da su ne.
Ok. Ka san me za a yi? Ba wai watsar da abin za ka yi ba yanzu. Ka ci gaba da bincike. Ka ci gaba. Na san Allah yadda za a dace tunda dai ana zuwa irin wa'annan wuraren.
Allah masanin yau da gobe ya za ta kasance.
Oh,
Ka saki ko
to alhamdulillahi aure ya ɗauru. Yawwa.
Masha Allah, masha Allah.
Sai kuma bayan sati ɗaya sai a dawo kamar yadda aka ɗau alƙawari, sai mu dawo a warware.
Masha Allah, masha Allah.
To, to. A dai cika alƙawari.
A insha Allah.
Yawwa.